وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna bayyanar da cikakkiyar godiyarmu ga Allah mai girma da ɗaukaka, mabuwayi wanda ya fi ƙarfin kowa da komai, ya ba mu daman isuwa wannan lokaci a yau Litinin ko? Talata. Yawwa, na gangara kuma kun bi ni. Yau Talata 26 insha Allahu ga watan Sha'aban. Haka yake, wanda ya daidai da insha Allah hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, sai kuma yau 25 ga watan biyu, February kenan, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025, wanda za mu ci gaba da karatunmu da muka saba na wannan littafi mai suna Dalail ko Dalail fi Ahkamis Siyam fi shahr Ramadan. Wato ma'anar littafin fa shine dalilai wanda ke maga dalilai cikin abin nan, dalilan hukunce-hukuncen azumi a cikin watan Ramadan, shine ma'anar sunan littafin kenan. Kuma daga karanta shi mun san cewa littafin ya ansa sunan shi ko ba abin da ke ciki sai hukunce-hukunce. Duk da an ɗan yi ratse an faɗi ma'anan azumi da kuma kashe-kashen azumin, amma dai duka wannan sharan fage ne ga watan Ramadan, nan azumin watan Ramadan ɗin ko? Insha Allah karatun da muka gabatar na ƙarshe, ko in ce jiya, mun yi bayani ne akan azumi na farilla, wanda shine azumi kashi na biyu, azumin alwashi, azumin kafara waɗanda suke na farilla ko, sai ainihin azumin watan Ramadan, wanda mun tabbatar da shi ainihin ko tabbatansa a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gama, sai muka yi bayani kuma akan abin da ya shafi azumumuka na sunnoni, wanda su ma mun gabatar da su da dalilai, mun kai ƙarshe insha Allah. Yau za mu fara shafi na 25, mas'ala ta biyar, mashru'iyatu sawmi Ramadan. Mashru'iyatu sawmi Ramadan, wato yanda aka shar'anta azumin watan Ramadan. A ina azumin watan Ramadan ya samo asali? Da ka ake yi, ko akwai ko tunani ne na mutane, ko ijma'in malamai ne? To za mu ji ko daga ina ne. Na farko, wasamu Ramadana mashru'un bil kitabi was sunna. Azumin watan Ramadan abu ne wanda aka shar'anta a cikin littafin Allah, Alƙur'ani kenan, ko ba ga wurin ba ne? Shafi 20, a shafi 15. Me na ce? To, na dawo. Na kosa a gama littafin ne. An shar'anta azumin watan Ramadan a cikin littafin Allah mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in magabata na ƙwarai. Ƙala ta'ala, da farko maganan Allah da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda ke gabaninku ko? Lalle in kun yi haka za ku ji tsoron Allah. Kun ga kenan kutiba alaikumus siyamu shike tabbatar mana da cewa an wajabta azumi akan mu. Kuma ƙari dan Allah ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa ya ce kama kutiba alladhina min qablikum. Kar mu ga kamar mu kare aka ware, a kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummar da suka zo kafin ku. Me dalili? La'allakum tattaquna. Yin hakan zai sa ku ji tsoron Allah. Ko ba haka ba? Wannan aya tana cikin suratul Baqara.
Ga mun samu dalili ƙarara a cikin Alƙur'ani na wajabcin azumi. Akwai wata aya har yanzu ita ma a suratul Baqara, Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra, an juya, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ko wanda ya halarci abin nan watan Ramadan daga cikin ku to ya azumce shi. Ma'ana wanda ya kai lokacin kuma aka ga watan ainihin Ramadan din yana raye lafiyansa lau, ko falyasumhu, ya azumce shi. Ga dalili na nawa? Na biyu kenan. Allah ya datar da mu. Wa ajma'atul ummatu ala anna sawma Ramadana rukunun min arkanil Islam. Sannan kuma gaba ɗaya al'umma na musulunci sun tabbata, sun yarda cewa azumin watan Ramadan wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. In mun ce rukuni, ginshiki ko? Muka ce ginshiki muna nufin me? Ha? O turke. Na.
Sai mu ce tushe, jijiya. Jijiya.
Yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci ko tushen musulunci ko asalin musulunci. Eh, adotiji ya fi ku abin nan. Wa fardun min furudul ayani, kuma farali ne daga cikin farilloli na tilas. In an ce fardul ayan, ma'ana fardu ainin ko ayan jam'u ainin ne. Farali ne na dole, ma'ana wani bai ɗauke ma wani. Kusa akwai ayyuka wanda ke fardul kifaya ko wasu na ɗauke ma wasu, to banda azumi. Shi azumi in baka iyawa to sai dai kuma ai wani abun daban, amma ba za a ce kawai huta ni na yi ma ba. Kamar yadda ke ba ka iya ce ma mutum je ka kwanta ka huta na yi ma azhar, ai ba zai yi ba ko? To shi ma azumin watan Ramadan haka ne. Rukunin min arkanil Islam wa fardun min furudil a'yani, haka ne ko? Yajibu ala kulli muslimin baligin aqilin. Wannan abin nan siffan mutum ukun su ne azumi ke wajaba a kansu. Yana wajaba akan dukkan wani musulmi na farko kenan, baligin balagagge, aƙilin mai hankali. Ina fata an gane wannan. Ban ga mata sun shigo nan ba. Ba a ce kulli musulmin wa muslimatin ba, da baligin baligatin, aƙilin aƙilatin ba a ce ba.
Sun shiga cikin wannan.
Ko sun shiga?
Sun shiga.
Eh.
Mutane da su. Eh, to a'a, ba mutane ba. Cire su a cikin.
Allah ya sa mu dace. Ai tunda aka ce ala kulli muslimin, akan kowane musulmi, kamar da dattijo ya ce ya haɗa namiji da mace. Aƙilin ai mu abin nan ko baligin balagagge ana nufin da balagaggiya. Aƙilin mai hankali ana nufin da mai hankali mace. Ai ala kulli, ai an gama magana. Kowa saboda shi kullum larabci yana da jami'ul kalim. Ya faɗi abu amma yana nufin abubuwa da yawa. An fahimci wannan, wanda yana daga cikin abubuwan da manzon Allah Maɗaukaki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Ina muke ne? Ƙadirin, wanda zai iya kuma yi. Don akwai yiwuwar mutum balagagge ne mai hankali musulmi amma ba zai iya ba. To shi yasa aka ce mai ƙadirin, mai iko, wanda zai iya. An gane ai. Sahihin, sannan kuma lafiyayye. Jama'a kun ji? Wannan duka siffofi ne fa na mai azumi. Sahihin, lafiyayye. Ba ana nufin mai ƙarfi, don zaka ga wani mutum gashi ƙato har ƙato ya haɗu amma bai da lafiya. Amma wani ka gaban ka taɓa shi a hure shi ya faɗi, amma cikakken mai lafiya ne, sai ya wani cur yana aiki bai gaji ba. To abin ko? Eh, ba a ido ba ne, a jiki ne. Allah ya sa mu dace.
Sannan muqimin, kun gani? Mazauni. Duk wannan siffofin mai azumi ne. In aka ce muqim, wannan me ake nufi da mazauni? Wanda ba matafiyi ba. Yawwa. Sannan kuma gairi ha'idin, ba mai haila ba. Namiji yana haila ne? Ma'ana mace kenan ba mai haila ba. Wala nufasa, ba mai jinin haihuwa ba. Wayannan su ne siffofi masu azumi jama'a. Amma number one shine mutum ya zama musulmi, sannan sai sauran su biyo baya. Allah ya taimake mu. Wa yasqutu ala sabi wal majnuni wal maridi wal musafiri wal haidi wan nufasa wa ghairi al qadiri. Malam ya ce azumi yana faɗuwa akan ƙaramin yaro, yaron da bai balaga ba. Yanzu kaman wannan, ai ba sai ya yi azumi ba dole ko? Azumi yana faɗuwa akan ƙaramin yaro. Wane ne ƙaramin yaro? Wanda bai balaga ba. Kun gane ko? Da me ake gane balagan ƙaramin yaro namiji? A ai tambaya na yi.
Daga mafarki.
Da za a yi a san yayi mafarki?
Shi ne ya san shi.
To in yi bai faɗi ba fa?
Wannan kuma ya ɓoye ya cuci kanshi. Dawowa.
To ai tarbiyyar shi kake yi. Shi ya bai san abubuwa ba, kai ne zaka sanar da shi.
A to ni kuma ba a
To galibi dai mazaje suna eh? To yawanci dai ana balaga kamar shekara 14, 15. Yara suna balaga 14, 15, 16. Amma dai babban alaman da aka fi gane mutum ya balaga da ita akwai mafarkin kamar yadda kuka faɗi in an gane, ko kuma gashin mara. Wannan alama ce ta balaga. Ya mace kuwa jini. An gane? Eh, wannan shine haila ba? Allah ya taimake mu. To, wal majnun, azumi ya faɗi akan mahaukaci. To, mahaukaci me zai ma azumi? Ya yaushe zai yi sahur? Kuma yaushe kuma shi bai san abin da ake ciki ba. Wal marid, da mara lafiya, an gane? Amma za mu magana akan abin da ya shafi mara lafiya. Dun ba kowane rashin lafiya ba ne yake hana azumi. Don ɗan ciwon kai wanda zaka iya shan Panadol ka abin nan ka ci gaba da harkokinka, zaka iya azumi. An fahimci wannan? Sai dai rashin lafiyan da lalle ya ansa rashin lafiya, ƙila akwai buƙatar ka sha magani sau kaza a rana, kaga zaka sha da rana. An fahimci wannan? Ko kuma ana sannu kana ansawa da ƙyar. Kun ga wannan ba maganan azumi yayi. Yawwa. Sannan azumi ya faɗi akan abin ga ko? Musafir, matafi, haka ne ko? Eh, ba matafi ba zai azumi ba. Sai mai walha'id da mai haila, wan nufasa da mai jinin haihuwa, wa gairi qadiri da kuma wanda ba zai iya yin azumin ba kamar yadda muka faɗi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan ginshiƙai ne guda biyar. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ko wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan ƙarƙashin rukuni na farko kenan. Abin da ke bin na farko, wa iqamis sala, sai tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zaka, wa sawmi Ramadan, ko da azumin watan Ramadan. Wannan shine dalilin kawo hadisin ma. Wa hajjil baiti, ga ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Wannan hadisi Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi. Ina fata an gane. Kunga wannan ya tabbatar mana da cewa azumin Ramadan wajibi ne ko akan dukkan mutumin da ya cika wayancan siffofi da aka ambata, musulmin, Muslimun baligun aqilun, muslimun baligun aqilun qadirun, ko gairu musafir kuma gairu marid. Yawwa, Allah ya sa mu dace. To sai kuma wani hadisi an Ibn Umar radiyallahu anhuma ko wancan hadisin mun same shi ne daga ainihin an same shi daga dan Umar, Abdullah bin Umar kenan, Allah ya dada su. Wannan hadisi da muka gama karantawa na Bunyan Islam ba. Wa min zalika, har yanzu daga cikin abin da ke wajabta azumi, haka ne ko? Daga cikin abin da ke wajabta azumi akwai hadisul a'rabi, hadisin ba ƙauyen nan, allazi sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam amma yajibu alaihi, wanda ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya wajaba gare shi. An gane ko? Mina siyami, na azumi. Wa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sawmu ramadana, abin da ya wajaba akan ka kawai in dai maganan azumi ne shine azumin watan Ramadan kawai, illa an tatatawwa, sai dai in za ka yi azumin nafila wannan babu damuwa, amma in ana maganan wajibi ne in kai Ramadan shikenan. Yanzu da kai azumin watan Ramadan ɗinka sai baka ƙara komai ba akan wannan azumin, ba za a kama ka da laifi ba. Shi wancan balarabin ma da ya tambaya, ya tambayi sallah aka ce kamsu salawat, ya tambayi zakka aka ce sau ɗaya ne in Allah ya hore ma, aikin haji aka ce sau ɗaya ne sai dai in za ka yi taɗawu'i, azumi aka ce Ramadan ne kawai sai dai in za ka yi taɗawu'i. Bayan duk an gaya mashi sai ce wallahi la azidu wa la anqusu, rantsa da Allah ban ƙarawa ban ragewa. Eh, in na gama sallolina na farilla in yi kwanciya ta, an gama Ramadan ku ta yin sauran azumin, ni na gama. Zakka ko na fitar shikenan, haji in naje sau ɗaya ya isa, la azidu wala anqusu. Kuma manzala ce qad aflaha in sadaqa, ya tsira in dai abin da ya faɗa ya yi abin ya gasgata abin da ya faɗa ya tsira. To dama abin da ai ba Allah maɗaukaki a cikin hadisi kuɗi sai na cewa ba wa abin nan ba zai tuna min farkon hadisi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftarabtuhu alayhi. Kullum ina jin daɗin karanta wannan, kuma ya kamata mutane su san wannan. Bawa na ba zai taɓa kusanta zuwa gare ni ba da wani abu wanda na fi so, ku ji fa, wanda na fi so kamar yadda zai kusance ni da abin da na wajabta a kan shi. An ku gane? To wasu suna kuskure sai su ƙi yin abin da Allah ya wajabta a kansu, sai su riƙi wata falala na daban sai su dinga yi. Allah bai so. An fahimci wannan ai. Yanzu komin kyan miya ba tuwo da wani tana da wani amfani? Aka sha miya, ai biredi matsayin tuwo ne kawai dai ga miyan nan ta haɗu ba wani abin nan, amma fa kai wura-wura to ina tuwon? Aka ce ita kenan. Allah ya sa mu dace. So Allah duk abin da za ka yi, ka yi abin da Allah ya wajabta maka. To in kai abin da Allah ya wajabta maka, to abubuwa na nafilfili kuma sai ka yi, in kai sai Allah ya ƙara son ka. Yayi me? Ya ƙara. Dama can yana son ka saboda ya ka aikata abin da ya ce ka yi, to kuma sai kai ƙari, to sai kuma ya ƙara son ka. Wannan shine. To amma shi ya ce wallahi la azidu wala anqus, ban ƙari ban rage. Allah ya sa mu dace. To kun ga wannan shi ma ya tabbata ta hanyar wannan hadisi wanda Buhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi, wanda aka samu daga Talha dan Ubaidullahi. Yan uwa, wannan shine abin da ya shafi wajabcin azumi. Kun ga yanzu dole wanda ya siffantu da waɗancan siffofi yayi azumi. In yaƙi kuma yayi ma Allah jara'a, ma'ana yayi ma Allah ƙarfi, ya fito na fito da Allah.
Allah ya ce yayi, ya ce bai yi. Wato mun taɓa yin wata tafiya da azumi. Muna tafi muna azumin. Abin da ya ba mu mamaki a tafiyan, tafiyan doguwa ce a Ramadan, amma duk inda muka tsaya bus stop, galibin samarin wurin suna cin abinci. Kuma kar ku ce wai abin nan kudanci ne, a'a, arewaci ne, arewan arewa. Wallahi ba abin da ya dame su da azumi. Masu shayi na yadda ka san dai kawai normal, nan mai dambu ne, nan mai shinkafa ne, can shayi ne, can ruwa, haka kawai. Samarin abin da ya dame su da wani azumi. Mu muna tafiya ne, abinka ga waɗanda ma ba su saba aje azumin ba, ya kamata a ce mun aje, wallahi mun kasa ajewa. Amma su ko a cikinsu ku ta shafa. Aka ce wai sai mutum ko sai ya kai shekara nawa ne yake fara azumin ne, na manta abin da aka faɗa dai. Ko sai ya yi aure? 40. Kaga daidai lokacin da za a ba mutum manzanci kenan, in ma a ce ana mai da mutum annabi. To kun ga aiki ya same ku malam. Akwai aiki wallahi. Allah ya sauwaƙe. To a yayin da a nan da zaka ga yaro ƙarami ma yana jin in ana azumin shi yana ma jin kunyan a ce yana cin abinci. Ta yanda ma an ya ɗauki azumin in ma zai karya a ɓoye zai yi karyan, ba a fili ba. Ba na gaya muku wani yaro ran jiya ba, yana so ya karya azumin, wahala ta yi wahala, in ya shigo zai sha ruwa sai ga yayan a ɗaki. Sai ba sai ta ce wani yaya za ka sha ruwa ne? To ai za ki faɗa ne. Ta ce sha abinka ba zan faɗi ba. Ƙarami ne amma ina jin nauyin saboda sabo bi'an wurin. Amma wallahi su ko a jikinsu. Allah ya sauwaƙe. To mun gama da wannan jama'a, sai kuma fada'ilu shahr Ramadan, falalolin azumin watan Ramadan. Ramadan shahrun khairun, shahru khairin wa baraka. Yan uwa, Ramadan, watan Ramadan wata ne na alkhairi, wata ne na albarka. Kassahu Allah ta'ala bi fada'ilin adidatin, Allah ya keɓance shi da falaloli keɓantattu masu yawa, wa kasa'isun adida, da keɓantattun abubuwa daban-daban. Al'ula na farko, annahu unzila fihi alquran. In ba mu manta ba, a cikin irin wannan watan ne aka saukar da alqur'ani mai girma ko? Allah ya tabbatar da haka. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas. Watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa ko? Hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Wa thaniya, na biyu, ila rabi'a, zuwa na huɗu, annahu yufattahu fihi abwabul jinan. A cikin wannan watan ana buɗe ƙofofin aljanna. Jinan jam'u jannatin kenan. Banda wannan jam'in yana da wani jam'i. A karkai saurin faɗi, ya jam'in na biyun yake banda jinan? Eh? Jannatain, wajanal jannatain dan. Yayi daidai? Na? A ai naka zaka me eh? Jan eh, jan aljan, aljan kenan. Wallahi ba koyi larabci ba, ina gaya mana wannan magana simple ne. Eh, amma kuma abin kusa da mu yake ai. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum, me ake cewa? Jannatun, jannatun ko jannatun? To jannatun shine jam'in ai. Eh, kai da kai kuma aljanna biyu kace. A kafi shi don ka matso.
Eh, jan fa irin na wuta ko? Eh, jannatain aljanna biyu, jannat aljannoni da yawa, to ana kuma kiranta jinan. An gane ko? Yawwa. Allah ya taimake mu. Ina ne za a buɗe kofofin aljanna, abin nan aljanna. Jama'a, a Hausa babu ainihin jam'in aljanna, babu. Malam, ku ne tushen Hausa. Babu, sai dai a ce gidajen aljanna. Eh, akwai dai jam'in gidajen, amma ita aljannan kanta ba ta da jam'i a Hausa. Ana buɗe kofofin gidajen aljanna, wa yughallaqu fihi ko abawabun niran, kuma ana kulle kofofin wuta. Kun ga niran ma jam'u narin ne jama'a, ko ba haka ba ne? Narun guda ɗaya, niran da yawa. Allah ya taimake mu. Wa yusaffadu fihi shayatin, kuma ana daddaure shedanu a cikin wannan wata. An gane? Duk wannan falala ne na azumin na abin nan watan Ramadan. Liqauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce me? Idza jaa bi Ramadan, in watan Ramadan ya zo, futihat abawabul janna, akan buɗe kofofin aljanna, wa gulliqat abawabun niran, akan kukkulle kofofin wuta, wa suffidati shayatin, kuma ana daddaure shedanu. Kuma kuka lura wannan abun ya tabbata. In dai za a fara azumi zaka ga duk wata shedana da badala ta ragu. Masallaci zai cika, mutane duk za a koma ga Allah. Na? Kaman an yi baki wallahi, sai mutum ya ce wai ina da mutanen suke? Suna nan?
Kai mai zuwa kullum ma mutane wasu gaskiya kai.
A to in ai ka yi wasa ba za ka samu abin nan ba. Eh, amma wannan muna kiransu masu abin nan bakin sallah. An gane, bakin Ramadan, yan sallar Ramadan. Amma yana da kyau wata rana insha Allah daga bakuntakar Ramadan ɗin nan sai a zarci.
Mutane da yawa sun zarce haka.
Allah ya taimake mu. Wannan hadisi Buhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi. Wal khamisa, na biyar, annahu yughfaru fihi dhunubu, ana gafarta zunubai a cikin wannan wata, wal khataya, da kurakurai. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ko raqiyal minbara, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hau munbari, faqala amin amin amin, sai aka ji ya ce amin har sau uku. Faƙila ya Rasulallah, ma kuntu ko ma kuntu tasna'u hadha. Kai, wannan mistake ne. Faƙila ya Rasulallah, ma kunta ne, a gyara. Eh, kar a yi mana abin nan mana, kar mu tafi duhu na dukan duhu ko wannan don ma a mai da ita me fata. A gyara, wanda yake da shi ya gyara, kuskuren bugu. Ma kunta, eh, tuntuɓen alƙalami ne. Yawwa. Ma kunta tasna'u hadha ko sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ba kasance kana aikata irin wannan ba. Amma jama'a, da an ce ma kuntu ne fa sai ya zama me? Ma kuntu tasna'u hadha, me za a ce kenan? Eh? Ban kasance ba kana aikata wannan. Kaga waranci aka yi ko? Kun ji fa, ban kasance ba kana aikata haka. Ba ka wani mutum ya ce ah, wannan ko bahaushe ne. Ma kunta tasna'u hadha ya Rasulullah, ba kasance kana aikata irin wannan ba ko? Ba a taba jin yayi irin wannan amin amin har sau uku ba. Faqila naw ne? Faqala, sai ya ce qala li Jibrilu alaihi salam, ya ce mala'ikar Jibrilu ne ya ce mun ragimu ragima anfu abdin, Allah ya turmuza hancin ba wani bawa, dakala alaihi ramadana ko ramadanu. Shi ma wannan ramadanu ne jama'a, ba ramadana ba ne. Kar ku yi mamaki a samu gyara. Ina biron ne a yanzu? Duk haka ake zuwa makarantar babairo majalisa.
Wala kai mana wata ka gaji.
To ni kun gama wani.
Ma kan wannan hukunci da wala da shugaban
Eh, shi ne bai kula da ɗaliban shi ba gaskiya. Shi ma ya kamata a hukunta shi. Na'am. Ai haƙuri, to an ka kace min wannan kuma ai.
Zan baka ne ya gama kai nan.
Ragima anfu abdin dakala ramadanu, wannan don ma ya kamata a sa mata. Dakala ramadanu falam yughfar lahu, zala ce Allah ya turmuje hancin wani bawa wanda gashi wanda Ramadan ya same shi amma bai yi aikin da aka gafarta mashi ba. Ku ji fa jama'a, kaman kalman tsinuwa ne fa, Allah wadarai da bawan da a ce Ramadan ya zo yana nan lafiya lau bai yi aikin da aka gafarta mashi ba. Kawai Allah wadan wannan mutumin. An fahimci wannan? Fa qultu amin, sai na ce amin. Ah, mala'ika Jibril ya yi addu'a ne, manzo Allah ba zai ansa ba? Ya ce amin. An gane ko? To hadisin ba iya nan ya tsaya ba. Amin din sau uku, dukkan ukun akwai ma'ana, amma da yake shi wannan yana magana akan azumi ne sai ya tsaya na azumin kawai. Na ukun ko na biyu shine duk mutumin da ya girma da iyayen shi bai aikata aikin, bai masu ladabi da da'a da hidiman da za su sa Allah ya dubi abin ya mashi gafara ya mai rahama ba, shi ma Allah ya wadaran shi. Jama'a an ji? Manzo Allah ya ce amin. Sai na uku, mutumin da yake aka ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi masa salatin ba, bai yi mai salati ba, shi ma Allah wadaran shi. Shi ma abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Wannan hadisi Baihaqi ya ruwaito shi da Buhari. An gane? Kun ga wannan yana daga cikin falalan me azumin watan Ramadan. Amma kafin mu wuce wannan hadisin da muka karanta, ina falalan watan Ramadan yake a ciki? Don kar mu wuce haka nan kawai da ka.
Na gani na.
Eh, ina falalan a ciki yake? Ai muna magana akan falalan watan Ramadan ne. To ina falalan?
أنه يغفر فيه الذنوب.
Nahu?
أنه يغفر فيه الذنوب.
A wannan hadisin? Wannan hadisin akwai annahu yughfaru bihi zunub?
Farko hamsa.
To ina ne yughfaru bihi zunub a cikin hadisin?
Wajen kula da kafar da.
Ya?
Akan mutum wata ne na gafartawa bai.
Afwan. A cikin littafin abin yake, baka da littafi. Ba ni bayro na. Na'am. Ba gano ba?
Falan yughfar lahu.
Eh?
Yughfar lahu. Ko mu ga
Eh, faɗa kar ka ji tsoro.
Shi ne a ai abin da na faɗa yake.
Ai ban ji ba.
Falan yughfar lahu.
Falam yughfar lahum. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ko menene ya ce dakala alaihi ramadanu falam yughfar lahu, nan ne muhallin shahid. Allah wadaran bawan da me watan Ramadan ya riske shi amma bai yi aikin da aka gafarta mashi ba. Muhallin shahidi shine ashe ana yin aiki wanda za a gafarta ma mutum gaba ɗaya zunubansa a cikin watan Ramadan. Nan ne point ɗin yake ai. Eh? A to ai ba cikin hadisin yake ba. Ai ni ko na ce a hadisin ne. Ko ba ka ba tijo? Yawwa. Allah ya sa mu dace. Wato abin da ya sa afwan, kun ga wannan makaranta ce muke yi. In aka ce kullun lalubo hukunci, an fahimci wannan a cikin abin da aka karanta. Yanzu muna bayani ne akan kaza, yanzu mun karanta nassi, kuma kila nassin ya ƙunshi abubuwa da yawa, amma sai aka ce tsamo abin da ke nuni akan babin ko fasalin. To wannan abin da yake da dangantaka da babin shi zaka nemo. Ba an ce yughfaru bihi dhunubu ba, so sai muka kawo nassi. To wace kalma ce aka ambaci gufuranu a cikin nassin? Shine inda ka faɗa annahu me walam yughfar lahu. Haka ake tsamo irin waɗannan abubuwan, kun gane ko? Allah ya mana agaji. Sai ina?
Sai
Na'am. Wannan hadisi Baihaqi ya ruwaito shi, Buhari ya ruwaito shi fil Adabil Mufrad ko, wanda aka same shi daga Abi Huraira. Albani ya inganta hadisin a cikin Adabul Mufrad. An gane ko?
Ya ba shi matsayin hasanun sahih a cikin jerin ainihin hadisai. A binciken da Buhari ya yi, ya ba shi ainihin daraja na hasanun sahihun. Sahihun daban, hasanun daban, hasanun sahihun daban, haka nan dai tsarin masu gabatar da hadisi. Wasadisa, na shida, anna fihi lailatul qadri allati hiya khairun min madha? Min alf shahrin. Ko daga cikin falalolin azumi, a cikin azumi, a cikin watan Ramadan akwai daren lailatul qadri, wanda wannan daren shi kadai ya fi watanni 1000 matsayi, ya fi watanni 1000 alkhairi. An yi lissafi wannan watanni 1000 alal aƙalla abin nan shekara 83 ne, ina jin da wata 3. Amma na manta watannin, amma dai alal aƙal shekara 83 ne. Sai Allah ya taimake ka, ko sai kai azumi 10 gyangyan, kana samun Lailatul Qadr, Lailatul Qadr a ciki. Kana da shekara 83, 83, 83 har 10. To ina in ka samu 20 ko 30 ko 50, ai an samu ko? Allah ya taimake mu. Wasadisa, na shida, anna haka ne ko? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce lailatul qadri khairun min alf shahrin. Lailatul qadri ita ce mafi alkhairi daga ainihin watanni 1000. Wannan aya tana cikin suratul qadri ko? Mun riga kuma mun yi bayaninta. To kuma za mu zo insha Allah mu bayani akan a wani lokaci ake samun lailatul qadrin. Dare ne ƙwaya ɗaya bai maimaituwa. An fahimci wannan ko? To tun da dare ne guda ɗaya, tabbas akwai inda ake samun shi. To a ina ake samun wannan daren? Insha Allah nan gaba za mu yi bayani lokacin da ya kamata a lalube shi, a tarbe shi insha Allah. Amma yanzu dai bari mu wuce. Wasabi'a, na bakwai, anna lillahi utaqa'u, ko amma kamata ya zama utaqa'a ne saboda zuwan anna. Allah maɗaukaki yana da waɗanda yake yantawa minan nari, daga wuta, fi kulli lailatin, a kowane dare. Da za su shiga wuta, amma yanzu Allah maɗaukaki ya canza, ya yafe masu, an yanta su, aljanna za su shiga. Ina fata gane wannan. Kuma wannan fi kulli lailatin, a kowane dare. Shi wannan bai keɓanta da wani dare ƙwaya ɗaya ba, a kowane dare ne akwai waɗannan bayin da Allah ke ‘yanta su, wani da wani da wani da wani da wani, ko miliyan nawa ne Allah shi ya sani, duk yanzu kun zama yan aljanna insha Allah. To Allah ya sa tun farko mu muna daga cikin yan aljanna. Qala sallallahu alaihi wa sallam, nasi akan wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce walillahi utaqa'u minan nari wa zalika kullu lailatin, yani fi ramadana. Nabi sallallahu ya ce Allah yana da waɗanda yake yantawa daga shiga wuta, ana samun wannan ne a kowane dare na watan Ramadan. Kun ga ƴan uwa iba eh A'a, kowane dare tun daga daren farko.
Ba ma magana goma. Ba ma magana goma.
Kun ga kenan wannan yana alamta mana cewa bai kamata mu yi wasa da ibada a watan Ramadan ba, musamman kuma a wani lokaci, musamman cikin dare. A gazancen kai ta tara kayan abinci nau'i nau'i ka ci kai hani'an, in ka kwanta ka baje ba ka iya komai, ba kai makanka kiyamun laili ba. An fahimci wannan? Da ka ɗan taɓa ka shi ni abin da nake ma fahimta da azumi, ko inda ni yawanci yake abin nan, duk haɗamanka da ka ɗan ci sai ka ji ka gamsu. Don dai ba kana so ka matsa ma kanka ba ne, in ka ji ka gamsu ɗin nan haƙura, an jima in cikin ya ɗan sauka sai ka ɗan ƙara dannawa, shikenan ya isa. To amma wani zai haka zai dinga turawa, ya dinga turawa, ashan ma Da an ɗan ja sura mai tsawo ya ta kunci. Hawa kawai, haba malam, haka kawai saboda Allah, abin nan fa ya karanta mana fa idza waqa, haba. Sai ka ce Ka'aba. To su waɗanda ke sallah a Ka'aban ba mutane ba ne? Ko aljannu ne a can ko mala'iku?
Kuma duri da yake.
A'a. To amma ba laifin shi ba ne fa. Yayi nat. Dama ya sha wahalar azumi. Sannan ya zo kuma ya gamza abinci mai karo da yawa. Ya sha maiko, ya bi da ruwan sanyi. Jama'a, ina za a zauna lafiya?
Shi haifar mai da jin haushi bai ma.
Kuma wallahi ba watan bacci ba ne. Ka tambayi masu zuwa umra da watan azumi, ka sha mamaki. Wallahi wasu a Ka'aba suke kwana. Gam a Ka'aba. Ba an ce dole sai ka kwana a can ba, amma shi wani ba masaukin kawai ya yi shi wajen aje kaya ne, amma ba wai ya je ya dinga bacci ba. Kuma da gaskiyan shi, wuri ne wanda in ka tafi kila ba za ka ƙara komawa ba. In ka je kuma sai kai wasa. Kuma wuri ne in ka je in kai ibada ana ninninka ladan, to kuma sai kai wasa, ka je ka buje da bacci. Me wani bacci ne baka yi ba da? Akwai asara. Ko ka buce da yawace yawace har ka bace, kuma a nemo ka, ana daga ka, ana daga maka ganye, ana daga ina, gashi ba larabci. Sai kwatance. Wai wanda ya je sayan kwai ko a shago, to ba kwan a fili. Yana so ya to ya ɗan yi islamiyyar shi haka dai, yana ɗan jin sunayen abubuwa, yana so ya balarabe bayanin kwai, yana ta kwatantawa, balarabe bai gane ba, ya ce fi baɗin da jaja kubul kubul. Wai wani kuma ya sai riga wai ta matse shi, ya gwada ta matse, ya gwada, shine sai ya kai mu balarabin, yana ta ƙoƙarin gwada mu balarabin bai gane ba, sai mun ci kai da Allah ba nuri, sai ya ɗauko rigan ya ce idan sama'un shaqqat, balarabin ce inna lillahi, wai daga sama.
Ya ji cewa
Allah ya sa mu dace. To sai a takaita ta yadda za a riƙa samu saukin ibada. Allah ya taimake mu. A ina muke? Za mu iya ci gaba ko? Akwai lokaci ko? Eh, saura ai. Wannan hadisi Turmizi ya ruwaito shi da Ibn Majah, Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Ibn Majah, wanda kuma asalin hadisin an same shi daga Abu Huraira ne. Yan uwa, abin da ya shafi falala na azumi kenan. Ba laifi mu dan taba wani abu na rukunan azumi ko? Mas'ala ta bakwai, arkanu siyami, rukunan azumi. In aka ce rukunan azumi, ginshiƙan azumi, ma'ana abin da azumi bai tabbata sai da shi. To su za mu yi magana a kansu. Lisiyami rukunani, azumi yana da rukunai biyu ne kawai. Kwata-kwata muka ce sallah tana da rukunai nawa, ma'ana farillai nawa? Na? To shi na azumi ƙwaya biyu ne kawai. An gane ko? Akwai anninya, niyya. Innamal a'mal binniyat. Duk aikin da zaka yi in ba niyya ba aiki. Yanzu da mutum zai ki cin abinci tun daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, shi ba da niyyan azumi ba, gashi nan dai ya ce ni fa ba azumi nake yi ba, amma kuma ya ƙi ci ya ƙi sha har magariba. An fahimci wannan, yana da lada? Bai da lada. Saboda me? Babu niyya. Innamal a'mal binniyat. Ina fata an gane. To na farko niyya, na biyu al-imsaku, su kenan kamewa. Idan muka ce kamewa muna nufin me? Barin ci da sha, shikenan? Da sha'awa na farji ko? Wannan su ne ake kamewa a kansu. Inda mutum ya yi ɗaya daga cikin biyun nan, azumin shi ya lalace. Idan mutum bai yi niyya ba, ba azumi.
Ko yana azumin ya ci ko ya sha da gangan, ba azumi. Ko ya je ya yi abin nan, ya sadu da iyali ko ya zina, Allah ya sauwake, ba azumi. Wannan su ne guda biyun, anniya wal imsak. Ko da za a yi jarabawa wata rana mutum ya riƙe wannan. Me rukunan azumi? Kaga za ka yi ta tunani ko wani an ce me ainihin shika-shikan musulunci, tsaya shiru, ya ce akwai Sarkin Zazzau, aka ce ɗaya, Sarkin Kano biyu, Sarkin Sokoto uku, sai a ce ai baka hada da na Maiduguri ba ma, ko haka yi ta lissafo su. Allah ya samu, Allah ya kyauta. Kun ga wannan akwai abin nan. Fal awwal, na farko, an-niyya, wa hiya qasdu taqarrubi ila Allah bil ibada. Me ake nufi da niyya? Shine mutum yayi niyyan kusanta zuwa ga Allah bil ibadati, da ibadan da zai yi. Anan muna magana akan me? Azumi. To kai niyyan kusanta zuwa ga Allah da ibadan azumin da zaka yi. Kuma ba za mu je ne muna ta cewa nawaitu kaza, nawaitu kaza ba. A'a, anniyatu muhalluha aina? Alqalb, inda ake niyya kawai a zuciya. Wannan shine wa muhalluha alqalb, gashi nan ma ashe. Wa talaffuzu biha bid'atun, mutun ya tsaya yana nawaitu sawma Ramadan ko nawaitu meye, bid'a ce, bata inganta ba, bata tabbata ba. An gane ko? Wa in ra'ahu nasu hasanan, ko da mutane suna ganin yin abu ne mai kyau, zahiri shari'a bata yarda da shi ba, kar ma mutum ya kawo shi. Da mutum ma zai faɗi da baki amma zuciyarsa bata tabbatar da abun ba, abin da ya faɗa a bakin bai tabbata ba, ba niyya. Wajibul jazmu wa ta'yinu fin niyyati. A lokacin da mutum zai yi niyya, akwai buƙatan kai tsaye ya tabbatar da niyyan zai yi, an gane, kuma ya san wani irin aiki zai ma niyya. Kar ka zo niyyan azumi kai niyyan sallah, kar ka zo niyyan sallah ka ce azumi kake ma niyya, ba haka ba ne. Kowanne yanzu na yi niyyan yin me? Azumi. Nayi niyyan yin me? Sallah. Ana fata an gane wannan. Wa tathbitu biha qabla al-fajr fil fardi ko dunan nafli. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake buƙata na tilas a azumi, ƙarƙashin rukunin azumin, a tabbatar da ganin watan kafin a yi niyya. In a azumin farilla ne, amma banda azumin nafila. Azumin nafila shi ko ka tashi ba niyya, sharaɗi dai in baka ci wani abu ba. Kawai da ka tashi ba niyya, baka yi niyyan azumin ba amma baka ci komai ba, kawai sai kaga ya kamata fa ka yi azumi, sai ka yi tazarce, ya inganta, ba matsala. Wannan ai ya tabbata ko zamanin manzon Allah sallam, Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah ya kai waiwayo wurin mu wani lokaci da rana ko da hantsi, ya ce a kawo abin karyawa. In aka ce yau ba komai a gidan, sai ya ce to idan fa inni sa'imun, na ma wuce da azumi. Amma azumin me? Nafila, banda na farilla. Allah ya taimake mu. Sai me gaba? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ba umurce su da komai ba. Nan ana magana akan Ahlul kitabi ne, amma yana magana, ayan tana magana akan kowa da kowa, ta shafi kowa. Ba umurce su da komai ba sai dai su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Kalmar mukhlisina lahu din, an gane? Kalma ce wacce ta ƙunshi niyya. Ma'ana lokacin da kake ibada a zuciyanka wa kake nufi? Allah. Lokacin da za ka yi azumi, ka san azumi za ka yi kuma kana mawaye Allah. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wannan aya tana cikin Suratul Bayyina. Wa an Umar radiyallahu anhu, haka ne ko? Wa an Umar radiyallahu anhu anil minbari qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, har zuwa ƙarshen hadisi. Wannan hadisi ya shahara, wanda an same shi daga Amirul Mu'minin Umar dan Khattab, Allah ya daɗe shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ayyuka da niyya suke tafiya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, Kuma mutum abin da yayi niyya shi kawai yake samun ladan shi. Kuma kai niyya ba, babu lada. Buhari ya rawaito wannan hadisin, Muslim ma ya rawaito shi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, man lam yujmi'i siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Allah sallam ya ce duk mutumin da bai yi niyyan azumi ba kafin fitowan alfijir, to bai fada azumi. Shi sa mutum koda yana tunanin shi ba zai yi sahur ba, koda yana tunanin bisa dukkan alama za a ga wata gobe, to ya ba da umarni in an ga watan a tada shi. Wani tashi, me ya faru? An ga wata. Amfanin gaya mai shine ya kulla niyya. In ya so in yi niyyan nan ya koma ya ci gaba da bacci ba komai. Duk da za mu zo babin sahur da falala da albarkatun da ke ciki, amma yanzu muna magana akan niyya ko? Yawwa, dan me na ce? Idan aka ga wata to dole ne mutum ya yi niyya kafin alfijir ya fito. An gane ko? In yana da bukatan ya sahur sai ya yi, in ba shi da buƙata an dai samu abin da ake nema daga cikin abin nan, shine mutum ya kulla niyya kafin fitowar alfijir. Allah ya sa mu dace. A ina ne? Man lam yajid fala siyama lahu ko? Wal ijma'u fil hadisi huwa al azmu wan niyya. Abinda ake nufi da ijma', domin an ce man lam ko yujmi'i siyama, me ma'anan yujmi'? Al ijma'u fil hadis huwa al azmu wan niyya, shine mutum kai tsaye ya nufin azumin ya kudurta niyya a zuciyarsa. Hadisin Abu Dauda ne ya rawaito shi, shi da Tirmizi, wanda aka samu daga Hafsa, Allah ya yarda da ita. Ko wace ce Hafsa? Na ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko? Shikenan?
Ya ci
Na?
Biyar sayyidina Umar.
Diyar Sayyidina Umar. Ita sahabiya ce, yar sahabiya, matan annabi, yar sahabi, matan annabi. Kuma yar sahabiya ce ma ai. Ai uwarta ma sahabiya ce. Jama'a ko ba haka ba? Kai, wannan matan tana da daraja. Ko kun san an taba sakinta? An taba sakinta. Da haƙurin manzon Allah su sallam, amma ka san mata iyayen nan namu sai haƙuri, suna ji. Sai da ta sa wata rana aka sake ta. Umar ya ta mata faɗa, amma daga ƙarshe aka ce ka saki Hafsa, dawo da ita. An fahimci wannan? Tana da wasu siffofi wanda mai irin wannan siffofin, macen da take da irin wannan siffofin ba a rabuwa da ita. Innaha sawwama qawwama, mai yawan azumi ne, dama kuma muna magana akan azumi. Qawwama mai yawan tsayuwan dare ne, tana nafilfili. Allah ya ce dawo da ita. Haka kuma aka gama. Wato Allah yana kishin bawan shi idan yana bauta mashi. Allah yana kishin bawan shi idan yana mai da'a. Amma mutum ya zama bai kishin Allah, shi ma Allah bai kishin shi. Shi yasa so da yawa zaka ga mutumin kirki idan yayi laifi, ya Allah ya fi wahalar da shi, a dan goge shi. Kai to ko a gidanka, an fahimci wannan, ko a ɗalibanka wanda kake ganin su ne na gaba-gaba, idan suka saba baka fi nuna hushinka a kai ba? Kai yanzu in wani zai yi wannan abun, kai don Allah kai kayi?
Wani mutumin kirki da ta yada.
An fahimci wannan ai. Allah ya sa mu dace. Fa innaha sawama qawwama. To wannan hadisi kun ga yana nuna, yana tabbatar da ayi niyya da abin nan. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam dhata yawmin faqala hal indakum shay'un? Haka ne? Faqulna la. Qala fa inni idhan sa'imun. Thumma atana yawman akhar faqulna ya rasulullah uhdiya lana ko haisun faqala arinihi falaqad asbahtu sa'iman fa akala. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an same shi daga Aisha, Allah ya daɗe ita, ta ce wata rana manzon Allah sallam ya taba shigowa wurina. Haka ne ko?
Amma ina malam ko ya fita ne? A mun ma kusa gama ainihin ba abin nan, sai mu je imsaku ko? Wata rana manzo Allah sallallahu ya taba shigowa wurina, sai ya ce hal indakum shay'un, shin a wurinku akwai wani abu, akwai dan abin tabawa? An fahimci wannan ko? Kun ga su ma Larabawa suna irin yadda yawanci muke wajen girmama mata. To wai me za ku dafa ne yau? Ita kaɗai ce kuma. Ba za ki ce me za ki dafa ba, kaman baka girmama ta ba. Kaga wannan manzo Allah sallam ita kaɗai ce, hal indakum shay'an, akwai dan wani abu wurin ku na tabawa? Fa qulna, sai muka ce la, babu. Qala, sai manzo Allah ce fa inni idan sa'imun, to shikenan na zarce da azumi. Thumma atana yawman akhar, wata na ƙara dawowa. Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, uhdiya lana haisun ko? Eh, an yi mana kyautan hais. Fa qala, sai manzon Allah ya ce arinihi, ku nuna mun shi in gani. Falaqad asbahtu sa'iman, da dai na waye gari ina mai azumi, amma da aka nuna mashi wannan haisun, Allah ya sha'awan shi fa akala, sai ya ci wannan abun. Rawahu Muslim. Muslim shine ruwaito wannan hadisi. Mai hadisin ke nuna mana? Ashe na farko wannan azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da ya shigo ya tambayi abin tabawa aka ce babu, azumi ne na nafila, ko ba haka ba? Sannan wata rana kuma da ya zo yana azumin, amma kuma sai aka ba aka abin nan, ya ce akwai abinci, aka ce a sai dai kala kaza, ya ce a nuna mai, sai kuma ya ci. An fahimci wannan? Kaga kenan ya yi me?
Ya ci abinci bai azumi ba.
Kuna jin tsoron faɗin ya karya ne?
Ya ci abinci.
Wannan kuma jim ɗin da aka yi ni ya burge ni. Kun san dalili? Ba wani abu ba ne. Kila za ku iya gano dalili. Me ne dalilin?
Girmamawa.
Kawai girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A ce manzon Allah ya karya azumi kai tsaye, kai abin da nauyi ba za a iya faɗi ba. Kuma wannan ai kun ga abin da ake buƙata ne. Ya zama na annabi sallallahu alaihi wasallam ana girmama shi, ba kamar yadda za ka gaya wa mutum magana kai tsaye ko yawwa, amma dai a zahiri me yayi? To wannan ya nuna in akwai wani dalili ko ana iya aji azumin nafila. Kamar misali, mutum ya yi rantsuwa a kanka, inda azumin nafila ne, ya gayyace ka sai ka ci abinci ko walima, sai ka ce kana azumi, sai ya nuna ɓacin ran shi, an ce kana iya ci. Ko ya ce in baka ci ba matata ta sauku, matan shi kai. An fahimci wannan ko? Ta sauku, Allah ya sauwaƙe. Akwai dai dalilai wanda insha Allah za mu yi ƙarin bayani a karatunmu na gaba, don abin ya zuwa ƙwararren lokaci. Nan ya kamata mu tsaya insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure kuma Allah Maɗaukaki ya yafi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. To sai ɓangaren kamalan akwai bayani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kalmar akwai Abdulhamid daga Duwala, kamar kenan.
Na'am.
Yake cewa Allah saka malam da alkhairi.
To amin.
Allah kuma albarkaci zuri'a.
Amin amin.
To malam, gaban da kai magana gaskiya ɗin nan, da mutum ya zo sallah ka daina surutu lafazin shi ma yana iya nauyi to kaza kaza kaza.
Haka.
Yace akwai wanda an bai magana ma ya ƙi bari.
Haka.
To sannan kuma akwai wanda ya fi damun shi ma, wanda shi in an yi sallah haka wurin tasbihi ya yi addu'a, to in ya riƙe hannun shi haka ma ya daga hannu ya cike su da miyau sai ya tun daga kan shi ya fara shaƙewa.
Eh, haka.
Ya ce to wannan shari'a ce ko kuwa?
To yawanci abubuwa mutane suna yi da kani. An fahimci wannan? Kuma muna barin ka'ida ne, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Duk aikin da zaka yi na ibada ya kamata ka daure ka nemi ya Allah ya ce ayi abin. An fahimci wannan ko? Mun sha buga misali, duk son ka da tuƙi bai yiwuwa kawai Da kaga mota ko ka sawo mota yau ce ku banki.
Bai yiwa za yi.
Ka san barna za ka yi. Kana fiɗa sai kaga ana tiyatan asibiti na abin da ku ce ku ban wuri, ya zo da wukan shi na fawa. Zai iya?
Ba ma bari ma.
Kun gani ba zai yiwu ba ne. To kun ga amma addini ake mishi wannan karan tsayen. To ya kamata duk abin da mutum zai yi ya nemi ilimin abin. Ai a duniyar nan ma ba abin da ya fi cancanta mutum ya tsaya ya nemi ilimin yadda ake yin shi kamar me? Kamar ibada. Kuma Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa, dalilin halittar mu fa kenan fa jama'a. To kun ga waɗannan abubuwa da yake magana gaskiya ba su da muhalli. Yana yi da kani, kuma ya kamata ya kusanci malamai, ya je a nuna mashi yadda ake abubuwa. Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Furta niyya ba daidai ba ne a kowane irin abu, musamman abin da ya shafi sallah, azumi da makamantansu. Banda wannan maganan an yi mutum ya ƙi bari. To ai ko Allah ma maɗaukaki ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. To iyakan dai kawai naka ka isar, amma ka ce dole mutum sai ya bari nan take ba naka ba ne. In kayi ka ba da abin da yake haƙƙinka. An fahimci wannan? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, har zuwa ƙarshen hadisin. To iyakan in kai abin da za ka iya yi shikenan. Ba laifi lokaci zuwa lokaci ka riƙa faɗakar da mutum, amma ba zai zama dole kuma abin ya dinga damunka har ƙila ya sa maka wani abin nan ba. Kayi naka, alhamdulillah. Wannan abin da ya kamata aiki Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan makalla akwai kuma ba sai na fito suna ba. Ta ce Allah ya ƙara mana lafiya.
To amin.
Ta ce akan makalla tana so ita a yi nasiha a ƙara jawo hankali game da irin wannan idan Ramadan ya zo gab a ta yawan aure kusan ba ƙaramin ɓanna ake ba.
Haka.
Sannan kuma take cewa a yanzu haka ma a maƙwabtansu ba a je ko ina ma daga yin auren, amma kuma malam kaga abubuwan da ke tafiya malam al'amarin da ba kyau.
To in dai malaman nan tana bibiyan mu, ba bukatan gaskiya a ƙara maimaita wani abu akan wannan. Abin da ya sa ko shine ko je mun yi magana akan wannan kuma an yi dogon tsokaci a kai. Ko? In ta koma karatun jiya za ta ji irin bayanin da muka yi akan wannan. Yawwa, kuma har na ce mun ba da shawarwari abin da ya shafi malamai da iyayen yara. Wasu sun ɗauka, wasu ba su ɗauka ba. Har yanzu dai muna nan akan wannan, ba kuma za mu wuce wannan bayanin ba dai cewa ya kamata a canza. Kuma maganan a yi maza-maza a aurar da yarinya ta yi aure, a ta yi azumi a ɗakin mijinta. Allah bai ce in ta yi a gidan mahaifinta Allah bai karɓi azumin ba. Har muka ce ma to sauran azuzuman da ta yi kafin ta samu mijin, me ya matsayin sauran azuzuman? Shin Allah bai karɓe su ba ne? Ko shi wannan da za ta yi a gidan mijin yana da wani matsayi ne na musamman da wanda za aka yi baya? Duk abin ɗaya ne. An fahimci wannan? To ya kamata a gyara. Ni da ina da iko da sai in sa doka da zaran Rajab, tun daga Rajab aure ya tsaya daidai Rajab, da an shiga Sha'aban a bari sai an gama me azumi. In ya so ranan da aka sha ruwa a ɗaura auren, duk abin da za su yi su yi wanda shari'a ta halasta. Amma kana saurayi tana saurayi, tana mabukaci kana ta mabukaciya kana mabukaci, ga lafiya ila an ɗan ma agaji, ga nama, ga kayan ciye-ciye, an ci an ƙoshi, ga sha'awa, an baka hutu a wurin aiki, ka ɗan yi hutun kwana biyu a kasuwa saboda ka yi amarya, ku biyu a ɗaki, Allah shine na ukun ku. Yaya? Ai lokacin da za a faɗa ma juna ba a sani ba, sai dai an gama ita a'udhu billahi. An fahimci wannan? To ya kamata dai a gyara ba gaggawa. Kuma mun sha bayani akan cewa mutane su bar roshin wajen aurar da 'ya'yansu. Ana bincike kafin a auras. Wane ne za a aura mashi? An fahimci wannan? Sannan kuma kai ma wa za ka aura? Waɗannan ƙa'idojin shi ke sa aure ya yi albarka, ya yi lasting, ya yi danko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. A ƙa'idojin da ake bi kenan. Ba idza atawhu man tardawhu malahu wa amalahu wa tijaratahu ba, ko ba haka ba ne? Kasa abin da ake duba kenan yanzu.
Shagon shi nawa, ina yake aiki? A Allah ya sauƙi. To, ya ina ganin sai to amma dai kamar lokaci, amma bari mu ba mutum ɗaya, bai kamata a ce inda shi tambaya ƙwaryar masallaci in akwai. Wa alaikum salam. Tambaya kawai ba.
A karatu, akwai karatun da aka yi magana cewa kar ka ba kamar wani mai faɗan abubuwan kyautan da ba za ka iya ba Allah ba.
Karka ba mene?
Karka ba kuɗin da yake a unguwanku, misali abin da kake tunanin misali kila shi.
Ka akasta. Karka ba Allah abin da kake ganin ba za ka iya ba babban mutum a unguwanku ba ba?
Yawwa.
Eh.
Ne a nan tambayar a nan shi ne kamar yadda ake cewa sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan.
Haka ne. Eh.
To ya abin da yake yana da
A'a, ai dama mu muna magana akan mutum in zai yi yayi da mai kyau, ba muna magana akan karanci ba. Kila baka fahimci karatun ba ne. Yanzu ka ci abinci ka rage ma ya rage ka ce mai gidanka gashi ko ya kwana. An fahimci wannan? Alhali za ka iya bashi mai kyau lafiyayye, zai yiwu? Irin shi muke magana, ba maganan kankanta ba. Yawwa, eh, kaga shi yasa ake cewa a riƙa fahimtan yadda Allah ya sa mu dace. Kuma muna magana akan hali ne, ko ba haka ba? Komai ai sai kana da halin shi. Yawa, baka iya ba da abin da baka da shi. Allah ya taimake mu. To dama mun ce mutum ɗaya ko? Yake lokaci ya tafi, ya kamata mu tsaya haka nan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shugaban ɗalibai yana neman addu'a wurin yan uwa musulmi. To kun ga wannan babban abin nan, babban addu'a ce, ya kamata a yi da gaske, saboda ba mu san Allah kaɗai ya san irin bukatan. Muna roƙo Allah Maɗaukaki ya biya mana bukatunmu, ya biya mashi. Allah ya biya mana bukatunmu, ya biya mashi. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya biya mashi. Kowa yana da buƙata ta alkhairi, Allah kai ne ka santa, Allah ka biya mana baki ɗaya. Albarkacin abin da muka karanta na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunatar da mutane da muka yi wajen ƙoƙarin ganar da su yadda za su bauta maka. Allah, muna tawassuli da wannan aiki da muka yi, Allah ka biya mana bukatunmu, biya mana bukatunmu. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Saka da alkhairi.